Assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin wancan namu na Sahab Technology. Kamar kullum, suna na Masabi Yakuf. Darasin namu na yau za yi magana akan sana'ar gyaran waya don masu koyo, darasi na 7. Insha Allah a wannan darasi namu na yau za mu koyi yadda ake sa charging point, ma'ana gindin caji na waya kenan. Mutane da yawa suna tambayar tun kafin ma dai postin ina mai zo kan nan, suke ta tambayar ya za a koya musu inda ake sa wannan charging point kenan a waya. To a cikin wannan darasi namu na yau, in Allah ya yarda, zan koya muku yadda za ku sa charging point na waya kenan. Amma yau za yi magana akan charging point na Tecno T5 2H kenan, ko kuma mu ce T410. Kamar yadda kuke kallo, wannan shine Tecno T410 charging point. Kuna kallon sa ko? Wannan shine Tecno T4 T410 charging point. Kala kala ne charging point, akalla ba ƙasar ba charging point ya kai guda, ya kai wajen sama da kala 500 ma, amma kowace da irin nata. Don haka dai kuɗin, mafi yawancin kuɗin su dai kuɗi ɗaya ne, mafi yawanci duk kala ɗaya ne kuɗin su. Kamar yadda kuke kallo wannan roll ɗinsa haka, mu a nan kasuwar Kano a yanzu, magana da muke 2021 kenan, muna magana ne a yanzu 2021 kenan, shekarar 2021, mu a nan jihar Kano haka roll ɗinsa kamar da kuke kallon sa haka guda 20 ne. Kun gan shi guda 20. To mu a inda muke sai da shi nan baya wuce naira 500. Kun ga yanzu duka gabaki ɗaya na sai an sayar da shi 500. To in ka sa duk guda ɗaya a nan gurin, duk guda ɗaya a sauƙi wannan a hakansa, a sauƙinsa haka, a ka sauƙa mutum baka tsananta masa ba, ka bi 250. To sai ka buga 250 50 sau 20, nawa zai baka? To kaga misali yanzu in ka sa shi a naira 250 50, kun ga 250 sau 20, kun ga zai baka fa 5,000 fa. Saboda Allah, kasuwancin da za a ce zaka siya abu naira 500 ka samu ribar 4,500, kaga ai kasuwancin ai ne. Wai kuma kaga ai ba bai haramta ba, saboda wannan riba ce wannan a wannan kasuwanci kenan, tunda abu ne da kuɗin goro ne ga baki ɗaya, dole sai ma abokin sana'ar shi zai san sirrin wannan abun. To don haka ko da yaushe mu burin mu mutane wannan a ci gaba din, ba ma son mu dinga ganin ana zaman banza, yasa nake koyar da wannan abu. Idan ka sa wannan abun akan naira 250 50 duk guda 20 haka, zaka samu ribar naira 4,500 in ka sa shi akan 500. Kaga ko abokina sana'a ce ta yi. Sannan kuma idan ka sa shi a naira, idan ka sa shi naira 500, ka sa shi misali ka sa guda 20, ka sa shi a 300 uku, to kaga zaka samu ribar naira 5,500, kaga kana naira 6,000 kenan. To kun ga yanzu a haka idan ka sa guda 20 akan naira 300 uku, kaga kana da ribar naira 5,500. To kaga kasuwancin nan gaskiya abin a yi shi ne. To shi yasa nake dagewa, dan Allah a dage a koya din, a dage a koya, a dage a koya. Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah ina so ka taɓa mana alamar like din. Sannan idan kai baƙo na sun channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mana alamar subscribe din. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all din. Idan kai haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon. Me ya kamata ka mallaka idan za ka yi wannan aiki kenan? Farkon abin da ka mallaka kamar kullum dai shine za ka mallaki screwdriver. Wannan ita ce screwdriver, ita ce jigon aikin namu. Don haka yana da kyau in zaka wannan aiki ka mallaki screwdriver, domin ita ce kan gaba akan aikin. Bayan ka mallaki screwdriver, me za ka mallaka? Za ka mallaki dalma. Wannan ita ce dalma. Kowa dai ya san dalma, ba sai mun tsaya ma dogon bayani akan ta ba. Duk muddin kana mai gyara, dole zaka mallaki dalma idan kana buƙatar wannan abun. To wannan ita ce dalma, dole za mu buƙaci ta idan muna son mu wannan abu. Wannan ita ce dalma kamar da kuka sani, kwarkwanta haka muna sayar da shi 200, wani gun muna sayar da shi 250. To zaka mallaki dalma domin za ta maka aiki a cikin wannan aikin da za mu yi. Bayan ka mallaki dalma, me zaka mallaka? Zaka mallaki soldering paste. Wannan shi ake kira soldering paste, wannan kuma shi ake kira flux. Misali ɓangaren gyara, shi wannan mai kamar da kuke kallon sa, bari na bare muku shi tunda dama aikin da shi zan fara yanzu. Tun a farkon bidiyo na farko da muka yi na sana'ar gyaran waya don masu koyo, bidiyon mu na farko mun yi bayanin amfanin soldering paste. To wannan shi ake kira soldering paste. Wannan da kuke ganin sa, zan buɗe muku shi ku gan shi. Kun gan shi ko? Kun gani ko? Sannan kuna shafa shafa mai, na ga na ɗauko wani suna sa ran za su shafa, to ba man shafa ba ne. Wannan mai ne na gyara. To wannan shi ake kira soldering paste. Wannan amfanin wannan man, ana shafa shi ne a gurin da hanya ta haɗe. In ka shafa wannan man, idan ka shafa shi a guri, to babu ta inda za a yi in ka ɗiga dalma ta dinga haɗewa da wata. Ko da dalma ta haɗe, in ka shafa wannan man, in ka sa soldering iron, zai raba ta. Sannan kuma wajen sa IC da sauransu da ana aiki da wannan, da ɓangaren construction da sauransu. To wannan shine soldering paste. Za mu yi aiki da shi ne saboda idan za mu yi aikin shi na charging point kenan, ba masu hanyoyi su dinga haɗewa. To za ka mallaki wannan soldering paste, shine Abu da yake da muhimmanci ka mallaka a cikin wannan aikin da zamu yi yanzu. Ba sun ka mallaki soldering paste, me zaka mallaka? Zaka mallaki fetur. Wannan shine fetur kamar da kuke kallo. Bayan ka mallaki fetur kamar da kuke kallo, wannan fetur ne fa da ake fetur ne normal da kuka sani, shi za ku mallaka. To don haka wannan fetur ne da na zuba shi a cikin kwalban magani ne saboda wannan taƙaice muku da aikin, ba sai mun tsaya muna nan ba. Don haka wannan ba magani ba ne, fetur ne. Wannan zaka samu fetur da ka sani wanda ake zuba a mashin ko a mota, shi zaka mallaka. Bacin ka mallaki fetur, me zaka mallaka? Zaka mallaki brush. Wannan shine brush, kun gan shi ko? Kamar da kuke kallo, wannan shine brush. Kowa da ya san brush. Ba a son ka samu brush haka mai tauri, ana so ka samu brush da tsaka-tsaki wanda kada ka saka sa brush mai laushi, wannan mai laushi sosai, sannan kuma kada ya tauri sosai. Kamar da kuke kallo, da za a samu da wannan kamfanin Oral din, inda za ka same shi, son samu dai a ce inda za ka same shi, to ka siye shi, yafi kyau a ɓangaren gyaran waya, domin na fi jin daɗin sa fiye da kowanne. Kuma gaskiya ina ganin yafi dacewa da waya, saboda in brush ya fiya kwari da yawa yana iya karya aisuka a jikin waya. Don haka yana da kyau in za ka yi aiki irin wannan ka samu brush mai, in kuma ya fiye laushi to ba wanke da sosai. To amma shi wannan Oral din, ni dai a zaɓi na shi nake ganin yafi dacewa ka siya in za ka yi wannan aiki kenan. Bacin ka mallaki brush, me za ka mallaka? Sai ka mallaki kendir. To wannan da kuke gani kendir ne dai, wannan kendir ne guda. To amma saboda za mu yi aikin ne yasa muka karya shi, saboda idan ifiya tsayi da yawa ne aikin baya daɗi. To wannan da kendir ne da kuke ganin ba dai ku wannan dai ba bako ne a gunku ba, kendir ne normal da wanda ake kunna da a ɗaki. To zaka mallake shi domin shine jigon aiki na sa charging point ga talaka wanda ba shi da ƙarfi. Da a ce wannan muna magana idan masu kuɗi, to sai mu ce a mallaki workstation. To amma mu yanzu muna magana akan talakawa wanda misali suke da ƙarancin aikin yi, kuma da kamar nan ke faɗe, muna samar da wannan sana'a ne saboda matasa su tashi su yunkura su zauna da kansu. To shi sa ba mai magana kayan 30,000 ba ko 40,000 ko 50,000, sai muka kawo kayan ₦20 saboda matakaicewa mutane wahala aikin. To kaga mai misali tunda wannan abun nan masu kuɗi suke wannan sana'a, to kuma talakawa muke so su dinga aikin, to shi yasa muka kawo kayan ₦50. Da ₦50 ɗinka sai ka je ka yi aikin ka ba tare da ka takura ba. To wannan shine kendir, ya kamata a ce ka mallake shi, shine uwa uba a wannan aikin da zamu yi. Dole ka siye shi ko kana so ko baka so, inda zaka wannan aikin sai ka mallaki wannan kendir din. To wannan shine kendir din mu, don haka da shi zamu yi aiki. Bacin ka mallaki kendir, me kake buƙata? Akwai abin da kake buƙata, zaka iya aje kendir ɗinka haka a ƙasa. To amma kuma an ba san samu dai a ce ka samu kwarkwaron dalma kamar da kuke kallo. Sannan zaka mallaki leta kamar da kuke kallo. Wannan ita ce leta, ko da wace leta ka samu ma dai yayi daidai, saboda ita amfani letar saboda kunna kendir ake yin ta. Misali kamar da kuke kallo, wannan ita ce dalma mu kenan. To zaka samu kwakwan dalma sai ka zira shi wannan kendir ɗin haka a ciki saboda ajiyewa a ƙasa. Kun gani ko? Idan ka saka haka, in kun kula za ku ga shi kendir ɗin bai ba damar da za a ce zai faɗi ba. To wannan shi amfaninsa kenan a cikin wannan aikin. Don haka za ka nemi kwakwan dalma wanda dalma ta ƙare sai ka saka shi a ciki. In kuma baka da wacce dalma ta ƙare, sai ka saka a cikin wannan dalma taka da aka aiki ita kenan wajen sawar. Sannan za ka mallaki fika. Wannan ita ce fika, kuna kallo ko? Ita amfanin fika saboda riƙe charging point ɗin ne, kuna kallon ta, saboda shi in za ka ɗauko shi wajen riƙe shi da wajen cire shi da wajen sa shi duka za ka yi aiki da fika kenan wajen riƙe shi. To wannan abar ita ce fika, don haka ita ma jigon aiki ce, dole sai da ita charging point zai sawo ka yi aikin inda ake buƙata. Bacin ka mallaki fika, me za ka mallaka? Sai ka mallaki soldering iron. Kamar yadda kuke kallo, wannan shine soldering iron, da shi za mu yi aikin yanzu. Shi ma shine abokin aiki, saboda shi amfaninsa idan kana aikin zaka iya samun hanyoyi sun haɗe. To shi da wannan soldering iron din da shi za mu yi amfani mu gyaggyara waɗannan hanyoyi idan sun haɗe kenan. Sannan da shi za mu yi amfani ko da dalma a ce bata zauna inda ake buƙata ba, za mu yi aikin soldering iron mu gyara ta zauna inda ake buƙata. To yanzu za mu je cikin aikin gadan-gadan. Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce wayar mu. Za ka ɗauko wayarka sai ka buɗe ta kamar haka. Misali sai ka sa screwdriver kwance ta kamar haka, kwance ta. Bayan ka kwance ta, kun ga wannan ita ce wayar mu. Za mu sa shi wannan charging point kenan a waya Itel 2160. Wannan ita ce Itel 2160, kuna kallo, 2160 kenan. Sai mu buɗe ta kamar haka. Gashi yanzu mun buɗe ta. Bayan mun buɗe ta, to kun ga wannan abun a cikinta, wannan shi ake kira charging point. Kun ga shi ko?
Wannan shine charging port ɗinta, kuna kallon sa kamar da kuke kallo na taɓa da sunde ba. Wannan abin shine charging port ɗin. To a zaka yanzu ka canza wannan charging point kenan. Wannan shine mic, wannan da kuke ganin sa shine mic. Don haka yana da kyau shi wannan mic na jikinta ka cire shi kafin ka yi aikin, saboda in baka cire shi ba zai iya ƙonewa wajen aikin. Sai ka sa soldering ɗinka, sai ka cire shi kamar haka. Kun ga yanzu mun cire mic dan kai ya ƙone, kun gan shi ko? Sai ka samu sai ka ajiye shi a cikin marfin waya kamar haka. To kun gan kun kula za ka gurin yayi ƙura, sai ka ɓare wannan shimfiɗar ta kenan kamar haka, ajiye ta gefe ɗaya ta ma. Yana da kyau in shimfiɗar tana da gam ka samu wani abin kamar ne ta, saboda ka gam ɗin ya sha iska. Bacin ka cire kamar haka, kun ga yanzu gashi injin wayan mu, kun ga kun kula za ku ga shi wannan injin yayi ƙura. To hakan ta sa muka samu fetur da wannan shi brush ɗin da muka siyo kenan, saboda mu share ko da ƙurar ta wannan. Bacin ka ciro injin kamar haka, to yanzu za mu yi aiki da kendir ɗinmu kenan kamar da kuke kallo. Wannan shine kendir, kuna kallon sa ko? Wannan shine kendir. Bacin ka ɗauko kendir ɗinka, sai ka ɗauko leta. Bayan ka ɗauko leta, sai ka kunna ta kamar haka. Kun ga yanzu ga kendir ɗinmu nan. Idan kun kula, kun ga ga wuta ta kama. To yanzu sai mu ɗauko wannan aikin namu, sai mu fara aikin namu kamar haka. Kamar yadda kuke kallo, na sa takarda ne saboda kar ya ɓata min wannan kafet ɗina nake aiki. Sai ka ɗauki leta, sai ka kunna kendir ɗinka kamar haka. Kun ga yanzu gashi kendir ɗin kun ga kama ko? To me yayi abu na farko da aka fara yi bacin kai haka? Abu na farko da aka fara yi shine zaka ɗauko soldering paste ɗinka. Wannan shi soldering paste kamar yadda na faɗa, sai ka sami fikakka, sai ka lakuto shi kamar haka. Sai ka lakuto shi kamar haka. Kun ga mun lakuto shi ko? To sai ka zo ka samu wajen charging point ɗin kenan, daidai wajen wannan ƙurar kamar da kuke kallo, sai ka sa shi. Sai ka sa shi. To ku kula wajen ɗorawar wannan, idan kun ga yanzu iska tana ɗan ta kaɗawa, to sai ka dinga ka samu ka kare, saboda inda iska za ta daina kaɗa kenan. Sai ka samu ka ɗora injin haka. Kai ka dinga bari wuta tana taɓa jikin injin, ba a so wuta ta dinga taɓa jikin injin, kamar inda muka yi a bidiyo na gaba kenan, na inda ake heating ɗin waya. Ba a so wuta ta dinga taɓa jikin injin, ana so ta dinga lasa dai, amma ba a so ta dinga taɓa, saboda in tana taɓa injin zai iya ƙonewa gabaki ɗaya. Don haka kaɗan za ka ɗora shi a ɗeshin wutar, za ka dinga saka shi ta ɗan dinga laso shi, amma ba a so ta dinga ƙona shi sosai. Garin namu ana iska yasa ku ga yana rawa. Ba ma idan za ka yi aiki ka dinga samun inda babu iska sosai. Ku kula, za ku ga idan za ku ga injin yana hayaƙi, bacin ya kai zafin da ake buƙata kenan, za ku ga yana yin hayaƙi injin. To kun ga yanzu ga injin yana hayaƙi, alamu na cewa injin ya kamata a ce ya ɗagu kenan. Sai ka sa fika, bacin ya yi zafi sosai, sai ka sa fika, sai ka girgida shi kamar haka. Kun ga yanzu injin namu yana hayaƙi, to alamu na cewa gaske kenan. Sai ka sa fika, sai ka ɗauke charging point ɗin kamar haka. Bacin ka ɗauke shi, sai ka bushe kendir ɗinka. To yanzu za mu ɗauke kendir mu koma da shi gefe ɗaya, sai mu zo mu gyare gyaren mu. Mun gama gyare gyaren sai mu mai da shi. Kun ga yanzu gashi, in kun kula za ku ga kun ga yanzu gashi, idan kun kula za ku ga mun cire charging point ɗin, amma kuma a shi wannan gurin za ga akwai ƙura a jikin injin. To me amfanin yanzu? Kun ga za mu yi amfani da brush kenan da fetur, sai mu wanke gurin. Ba su mun wanke, sai mu zo mu ɗauki sallar mu gyaggyara wannan hanyoyin kenan. To za mu ɗauki brush ɗin mu yanzu, za mu wanke da fetur. Kamar yadda kuke kallo, wannan shine fetur ɗinmu, wannan shine brush ɗinmu. Sai ka kwance fetur ɗinka kamar haka. Bayan ka kwance shi, sai ka dangwala. Wannan shine injin. Sai ka samu ka wanke gurin kamar haka. Ka sa fetur ɗinka wanke sosai kamar yadda kuke kallo. Sai ka wanke shi ma bayan nan, bayan shi ma duka wanke shi. Kun gani ko? Kun ga yanzu gashi za ku ga injin wayar ya yi haske sosai. To kun ga yanzu mun gama wankewa.
To yanzu kun ga idan kun kula za ku ga ita wannan hanyar tamu ta charging point akwai gurin da za ku ga dalma ba ta isa sosai ba. Don haka yanzu za mu sa soldering iron mu ɗan gyaggyara gurin, sannan sai mu zo mu sa shi daga baya. Sai ka ɗauko soldering iron ɗinka kamar haka. Misali, abin da za ka fara yanzu shine za ka ɗauko soldering paste kamar haka, sai ka lakace shi, sai ka santa nan gurin inda daga nan gefe kenan, nan gurin sai ka zo nan gefe saboda shine zai riƙe charging point ɗin, sai ka saita shi haka, sai ka ɗan samu wannan soldering paste ɗin kaɗan za ka lakata shi a gurin. Kun gani ko? Ɗan kaɗan za ka sa a gurin. Bacin ka sa shi sai ka ɗauko dalmar ka. Wannan ita ce dalma kamar da kuke kallo. Wannan ita ce dalma, kuna kallo ko? Sai ka ɗauki dalma sai ka samu kaɗan gyaggyara a gurin haka. Yau fa injina fushinsa yake fa, kai yau injina da zafinsa ƙaruwa ne saboda kuɗin ku gani ku amfana. Kaga yanzu ka gama saita gurin kamar haka kenan. Kun ga mun ƙara dalma kenan, dalma ta isa inda ake buƙata. To bacin ka gama sai ka ɗauko shi charging point ɗin kenan. Kamar yadda kuke kallo, wannan shine charging point ɗin, kuna kallon sa ko? Wannan shine charging point kamar yadda kuke kallon sa. Wannan shine charging point na T410 kenan. Za ku gan shi gashi tambarin J a jikin sa. To wannan shine asalin original. Idan kun je sayan charging point za ku ga wani ƙarfe ne, amma kuma za ku gan shi kamar aluminium. To wannan shine asalin mai kyau. Wannan shine asalin mai kyau kamar yadda kuke kallon sa. Kun gan shi, na juya muku shi, kun gan shi? Kun gan shi ko? To wannan shine charging point na Tecno T410 kenan. Wannan shine asalin original kamar yadda kuke kallon sa a hannuna. To yanzu mun ɗauko shi, muke so za mu sa shi a jikin wayar. Ku kula wajen sawa. Kun ga yanzu mun ɗauko charging point ɗin. Idan kun kula akwai ƙafofin su gashi nan guda, kun ga ƙafafu huɗu ne, gashi nan ɗaya, nan ɗaya, kuna kallo ko? Nan ɗaya, nan ɗaya, nan ɗaya. To sai ku samu sai ku saita shi. Wannan na gaban su za ku fara saita kamar haka. Ku kula ina da haƙora guda biyar shi ma a bayansa. Kamar yadda kuke kallo. Kun ga haƙoran nan gasu nan guda biyar. Kun gan su ko? Ga su na sata muku da sukundireba, kun gan su ko? Kun ga in kun kula akwai ƙafafu guda biyar a bayansa ga su nan. Ku tabbata kun saita su, kun gan su na sa sukundireba ta. Yanzu na gama saita, ba na so in zungure. Kun gan su nan ko? Inda na sa sukundireba daga nan bayan su akwai ƙafafu guda biyar. Ku tabbata kun gama saita sun saitu. Bacin kun gama saita sun saitu, sai ku ɗauko kendir ɗinku. Bayan ka gama saita gaba ɗaya, sai ka ɗauko kendir ɗinka kamar haka. Wannan shine kendir ɗinmu. Bacin ka ɗauko kendir, sai ka ɗauko leta, sai ka kunna shi kamar haka. Sai ka sa hannunka sai ka kare. Ku kula wajen aikin fa, ba a so wuta ta dinga taɓa jikin injin, ba a so ta dinga taɓawa. So ake ta dinga lasa. Kun ga tsinin wuta in kun kula shi yake lasa gefen injin, to ba a so ka dinga ɗora a kai. Amma ka saita, ku dinga kallo, za ku ga idan ya hau za ku ga charging point ɗin ya yi motsi. Kun ga yana motsi ko? Aikin da ba a son iska ta dinga zuwa, to amma kuma saboda ni inda nake na fito in fito gurin haske muku aiki saboda ku dinga gani, to shi sa wuta tana motsi, amma ba su ta dinga motsi. Idan za ka yi aikin ka dinga samun inda kun ga injin yana hayaki, alamun na cewa shi wannan charging point din ya hau kenan, yana so a sa shi inda yake buƙata. Kun ga yanzu gashi nan injin yana hayaki, to cewa charging point ya saita kenan. Sai ka samu sai ka danna shi kamar haka, sai ka samu ka danne shi. Ku kula wajen dannewar, ku kula wajen dannewa kamar inda na yi. Idan kun kula za ku ga fikatawa a bayan injin, kun gani ko? Za ku ga haka danna ta, ba wai haka na danna ta zuwa gaba ba, kun gane ko? In za ka sa santan nan gurin, santar kansa kenan daga nan baya, shi za ka dinga dannewa. Kuna kallo, in kun kula da fikar ta, kun gani da ta yi ko? Kun gani? Ba wai ƙasa ne da fikar da na tashi sawa, ba ƙasa ne da fikar haka ba. In kai haka zai iya ballaƙiya, zai iya ɗayya, amma ka tashi nan santar baya daga nan gurin shi za ka dinga dannewa. Santar bayansa daga nan gurin haka ake so fikar ta dinga kasancewa haka. Haka ake so ta yi, ba a so ta yi dinga yin ƙasa kamar haka. Saboda amma in za ka tashi baya za ka dinga danna ta haka. To kun ga yanzu alhamdulillah charging point ɗin yanzu ya sawu. Mun gama sa charging point complete. Bacin ka gama sawa sai ka dawo da mic ɗinta kamar da na gaya muku. Idan akwai datti sai ka tsaya. Kun ga yanzu misali Daga nan ba kun ga, za ku ga saboda na nuna gwaninta aikin, za ku ga injin bai ƙone ba. Kun ga alamun nan cewa bai yi baki ba kenan. Ko a dai bakin dai ba gane za a yi ba. To amma yana da kyau inda na gaya muku, in ana aikin ba a san wuta ta dinga taɓa jikin injin, saboda za a iya samun matsala. Don haka in za ka yi aikin sai ka dinga samu kana ɗora shi haka sama sama, ba a so dinga taɓa jikin shi injin kenan. To yanzu bacin ka gama, sai ka ɗauki mic ɗinka sai ka mayar. Dama mun koyi inda ake sa mic a ba sai mun tsaya mu wannan ba. Zan haka zan yi aikin cikin sauri saboda ba na son abin ya fiye tsayi sosai. Yanzu mun gama sassaita wayan mu, sai mu ɗaura ta kamar haka. Bacin mun ɗaura, sai mu ɗauki noti, sai mu ɗaura kamar haka, sai mu ɗaura kamar haka. Mun ga mun gama ɗaure ta. To yanzu alhamdulillah rabbil alamina, mun gama haɗa aikin mu. Kun ga charging point gashi yanzu ya hau. Za mu ɗauki caza, za mu yi gwaji. Wannan da caza mu, sai mu gwada ta kamar haka. Da kun gani ko? Gashi nan cajin mai yanzu ya hau normal, alhamdulillah rabbil alamin, aiki ya samu nasara. To godiya ta tabbata ga Ubangiji subhanahu wataala. To wannan shine hanyar da zaka bi ka canza charging point a jikin waya kenan, keypads. Mun yi magana yanzu akan charging point na T14 kenan. To za mu dinga muku magana akan kala kala. In kuma kuna ganin daga wannan darasin za mu iya barin sa haka, to shikenan. Amma dai ina so da Allah wannan ku rubuta mu a wajen comment, shin wannan iya wannan course ɗin kun fuskanci wannan charging point, mu babbatan sa mu kama wani batun daban, ko kuma a koya muku kala kala na sa kala kala na waya? Yanzu dai mun koyi sa kala ɗaya. Akwai mutanen da za a ce in suka koya sau ɗaya shikenan kowanne iri ya su iya sa. Wato amma gaskiya akwai charging point mai hatsari. Don haka wayansu ba san darasi dinga yawa, kamar yanzu inda muka ɗauka a ɓangaren flashing, mun ɗauki ɓangaren MTK sun fara korafi. To don haka yanzu a ɓangaren charging point ma yanzu kuna ganin mu bashi haka ne, kuma kuna ganin za mu ci gaba da koya muku iri iri. To idan dai wannan shine wannan bidiyon ka na farko ana channel namu, daga gefen ka na ɓangaren hagu za ka ga playlist ya fito, koyon sana'ar gyaran waya, sai ka shiga tun daga darasi na farko har zuwa darasin, za ka ga mun saka komai da komai a ciki. Sannan kuma za ka ga hoton channel ɗin ya fito a tsakiya. Idan wannan shine farkon zuwan ka, ka taba shi kawai, za ka ga ya baka alamar subscribe, sai ka taba. Sannan daga gefen sa za ku ga wani bidiyo ɗin daban wanda irin wannan channel ɗin ne, ka ga maka shi ma ka iya buɗe ka kalla. Dan Allah idan wannan ne farkon zuwan ka channel namu, ina so ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu ƙarar sanarwa tunda za su da abin da dora ya same sa gare ka. Idan kuma kana cin channel ɗin da Allah ka kalli bidiyo, ka danna mu alamar like, hakan zai sa an ji daɗi. Nagode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.